Allah ka shiga gidan nan, kana shiga ɗaki na farko hannun hagunka. Allah ka ce ana kiran Aisha.
Yawa, to zan jira ka sai ka ce ga ta nan zuwa.
Wai an ce ga ta nan zuwa.
Ok, to na gode. Barka da ina wuni?
Lafiya lau.
An lafiya.
Lafiya lau.
Ah, sannu.
Malam. Wa ake kiran Aisha?
Eh, ni ne.
Kai ne? To. Dan gidan waye kai?
Ɗan gidan Malam Adamu ne.
Wow. Matsa, ina zuwa, matsa. Kai yanzu in ba rikicin ka ba ina kai in ba rikicin ka ba ina kai na Aisha? Kai, shekarun ku nawa ne?
22.
22. 22, 18. To ita ba tsaran ka bace. Dan ka san yaran na zamani yanzu jin su suke. Ko ni nan da kake gani ni a ubanta. To ko ni nan da kake gani tana gani na kamar yaro. Ka bari sai nan da shekara 5 tukunna. Ita yanzu ba tsaran ka bace, ka gane ko?
To amma baba, dama a lamarin aure ana bambance tsara ne da rashin tsara?
Kai.
Eh baba.
Ka san yaran zamani kuwa? Ka san yaran zamani kuwa? Yaran zamanin nan kawai yadda kuke tsammanin da ko ba yanzu ba ne. Yarinyar nan yanzu ba ta gani. Kai, ba za ma ku shirya ba. Wai da ka ma san ta? Kun taɓa magana da ita?
To baba, in ban san ta ba zan zo ne? Ai ita ta bani daman in zo, ai shi yasa na zo.
Okay.
Ita ta bani daman in zo, shi yasa na zo.
To ka fahimta? Ka je zan samu baban naka. Je ka.
To shi kenan. Sai an jima.
To sai an jima. Aikin banza aikin wofi. Yaro da shi. Yaro da shi ka duba gani. Wai ya zo gun Aisha. Ko shi ko ina shi na ita? Saboda Allah. Shekaru 22, shekara 18 ka ce ka zo gun Aisha. Saboda Allah. Zan zo samu baban naka. In ma ƙarya kake zan zo in same shi. Aikin banza aikin wofi.